Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Maza maza ku bar mu kore wani abu tukunnan mu shiga cikin story nan ma. Strait of Hormuz ba kulle ba. Wayanda suke maganin cewa kamar an kulle Strait of Hormuz saboda wannan hare-haren da 'yan America suka kai ma 'yan Iran nan, ba gaskiya bane, ba kulle Strait of Hormuz ba, amma it is partially closed. Na explain muku. To amma idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kaya ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran waye saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network ko HNN. Mu shiga cikin stories nan sosai yanzu hakan ga dalilin da ya sa muke cewa kamar partially closed ne, wato an rufe amma ba rufe ba. Qalibaf ya zo ya magana, shine Speaker of Parliament in Iran, kun ce shugaban majalisar Iran, ya zo ya magana. To cikin maganan shi komai na nuna cewa kamar me ba a rufe Strait of Hormuz ba, saboda a cikin maganan shi ya ce kamar wai tun da aka buɗe Strait of Hormuz kamar kwana 7 kenan zuwa kwana 8, yana so ya nuna muku cewa kamar har yanzu suna kidayan su. Kidayan wani kidaya? Kidayan zuwa kwana 60 nan, kwana 60 da za su fara an san wannan tollsin nan. Ya ci gaba da cewa kamar wani ya ce mana kamar mu tashi mu bar kan Strait of Hormuz, territory wani ne? Territory mu ne. Babu wanda ya isa ya ce mana kamar mu tashi mu bar kan territory mu saboda da mun bar ku kuna amfani da shi kan banza ko a'a, yanzu mu an sha environmental protection fee. To amma alkawarin da mu da yan America muka yi ne, har yanzu muna kan wani alkawarin nan. Kenan yana nuna cewa kamar Strait of Hormuz nan ba kulle ba. To amma to ji gaskiyar magana, ba a kulle ba, amma dalilin da yasa da ce muku partially closed ne, jiragen da ke bi a kai kafin a soma yaki nan, da ya kamata a ce kamar an buɗe ga tunda an ce an buɗe ne, da ya kamata a ce kamar jirage kamar 150 ke bi kai, saboda kafin a soma yaƙin nan jirage kamar 150 ke bi kai a rana ɗaya, ko kuwa 160 idan kidayan ya zo daidai. To amma ku ji abin da Qalibaf ya faɗi, abin da Qalibaf ya faɗin ga numbers da ke bi kan Strait of Hormuz na suka ci kamar sun buɗe nan kamar 20 ne a rana ɗaya, shi kaga kamar 20 ya wuce, 10, 10 ya wuce, 10 ya wuce nan, wasu na nan suna shigowa ne, wasu na nan kuma suna fita ne. Don shi cikin 10 na watakila guda biyar suka fita ko guda 10 suka fita. Wannan ba abin da dai rage pressure mai bane. Sannan ma kuma ma an ce yawancin wannan jiragen nan ba wai kamar jiragen da suke yi kasuwancin mai sosai bane, jiragen da suke kasuwancin mai ne da suke zuwa India da China, saboda wannan jiragen nan jiragen Iran ne. Qalibaf ya ci gaba da cewa kamar wai yanzu da ka kalli America ka san akwai damuwa cikin America nan. Gwamnatin Donald Trump nan saboda shashancin shi ya rabe biyu, saboda shi take-taken Marco Rubio daban ne da take-taken JD Vance. Vice President Donald Trump JD Vance shine ke take-taken Memorandum of Understanding na yana push, yana son a samu zaman lafiya. To amma da ka kalli take-taken Marco Rubio kuma ka san kamar wannan ba yana son zaman lafiya bane, wannan bai dace da Memorandum of Understanding nan ba. Ya zo Bahrain shekaran jiya, ga abin da ya zo yi duka saboda ya soki wannan Memorandum of Understanding nan ne. Gwamnatin Donald Trump kenan fa guda gashi ne ya rabe. To amma ni yanzu haka ina son ku sani, gwamnatin Iran kuma ba kamar bai rabe bane, saboda akwai waɗanda suke tare da Ayatollah Ali Mujtaba Khamenei, sannan kuma akwai wanda suke tare da Pezeshkian, shugaban kasan Iran. To shugaban kasan Iran nan ba kamar shi da kanshi kuma ya yadda kamar ya rabe da Ayatollah bane, shi ya yadda kamar ya kamata a zauna a yarjejeniya ne ko ya hankali. Sannan su Mujtaba Khamenei kuma na kallon kamar lokacin a zauna a yarjejeniya bai kai ba tukun, saboda har yanzu America na fanfulun su ne. Qalibaf ya ci gaba da cewa kamar wai yanzu ku kalli abin da ke faruwa daga cikin Lebanon. Marco Rubio ya je cikin Lebanon, ya je yana son a tauye hakkin mutanen Lebanon ko amma mutanen 'yan Isra'ila nan suna son su bi ta kan wani hanyar wai Abraham ko menene saboda su ƙwace incin su. Amma ka duba Memorandum of Understanding da mu 'yan Iran muka ajiye nan, muna fama an san incin 'yan Lebanon ne mu ba su. Wai suna kashe mutane ne kan banza, suna kashe mutane wannan wurin nan Southern Lebanon. Ko mutanen da suke kashe wannan, in ji shi, musulmai ne, 'yan Shi'a ne, 'yan Sunna ne, sannan kuma 'yan addinin Kirista ne, sannan kuma sun fito cikin kabila daban-daban daban ne. Me yasa ku zo kuna kashe mutane anyhow haka nan? Who does that? Sai ci gaba da cewa kamar dalilin da yasa ya kamata mu ci gaba da yarjejeniyar nan kenan, mun ci gaba da yarjejeniya har sai mun anshi incin su mun ba su, a daina wannan fadace fadacin nan, 'yan Isra'ila su koma cikin Isra'il, 'yan Lebanon kuma su anshi garin su, kowa ya zauna lafiya. Wannan yarjejeniya shi kare na abin da ya kawo dalilin da yasa da mu ci gaba da yarjejeniyan kenan. Sannan JD Vance kuma ya yi magana yake cewa kuma abin da ke damunsa sosai yake cin masa tuwo a kwariya shine mutanen an America nan, mutanen America da suke son su a ta kai yaki, a ta hulga ma 'yan Iran bama bamai, a ta hulga bama bamai, ba su san lokacin da ya kamata a daina ba. Wai abin da ke damun shi ne ba su ma san kamar duk duniyan ga duka an sane mu, an sane 'yan Isra'ila ba, saboda mutane na jin jiki kan batun mai. Lokaci ya kai a daina wannan yaki, a zauna a yi yarjejeniya. Deal ɗin ga shine abin da mu samu, mu zauna mu yi yarjejeniya, da cikin yarjejeniyar nan mu samu abin da yake best wurin mu, su ma su samu abin da yake best wurin su, shi ya zama win-win situation, a daina wannan yaki kawai. Sannan kuma ya ci gaba da cewa kamar wai idan mutane suna kallon kamar sun yi su furuntume shi da mutuwa, wato su sani shi mutuwa ba abin da yake tsoro mutuwa haka nan bane.
Saboda shi bai damu ba ko shi addinin Kirista ne ko shi atheist ne, wanda bai da kowane Allah ba, bai da ko kaman bai da kaman Allah ma na nan ba, shine ake cewa atheist. Ko da shi atheist ne, shi bai damu da mutuwa ba, mutuwa an ya zo ya zo kawai. Sannan Netanyahu ya ja zauna kan campaign trail shi. Idan kana jin labarai sosai, watakila wannan ya chance kan kunnen ka. To amma bari in kore wani abu saboda ku gane wani abu, ba kowa ke yi wannan analysis ba. Netanyahu ya ja zauna kan Channel 14, yake cewa kamar wai bai son taimakon 'yan America, kuma inda ya so samu ne ma da 'yan America su daina bada wannan taimakon nan, saboda shi ya shirya wani abin da ke kira gradient. Wannan gradient nan, kafin shekara 10 ya daina an san kayan yaki ko ya daina an san kuɗin 'yan America. Shi yake cewa kamar wasu ba ƙaramin kasa bane, kuma yanzu su babban kasa ne, su superpower Middle East ne, in ji shi, su superpower Middle East ne. To amma ina son kusan da wani abu guda ɗaya. Maganar da yake fari nan ganga campaign yake yi, saboda da su ce su jefa kuri'a ne yanzu hakan ga sun kusa jefa kuri'a. Campaign yake yi, yana campaign ne saboda su 'yan Isra'ila nan da kansu abin da suke son su ji kenan, iri-irin maganganun da suke son su ji kenan. Ya je campaign ba wakan bai bukatan kuɗin ba. In baka bukatan kuɗin, me yasa baka daina ansa yau? Eh, mutum da ya baka, mutum na baka kyauta, baka so, ce baka so mana, ka ce baka so, ya daina, ya bar shi kawai. Eh, simple ne wannan, ya fi komi sauƙi da ma wanda ma shine watakila dai daina baka, saboda 'yan America, 'yan Jews na sun masa bayar. Inda ku ba ku buƙata, ku daina ansa mana. Ba manufan kenan ba, saboda ana ba su 3.9 billion kowane shekara. 3.9 billion ba wasa bane. Amma ina son ku sani campaign ne. Su 'yan Isra'ila nan da kansu abin da suke buƙata kenan, iri-irin ababen da suke buƙata kenan. Sannan ku ji fa, dai tabbatar da magana na cewa kamar politics ike yi, siyasa ike yi. Ce kamar wai mun kai ma 'yan Iran hari so biyu. So biyun nan duka suna dab da samun nuclear weapons. Samun nuclear weapons kuma damuwa ne gare mu. Dalilin da ya sa muka kai musu hari kenan, muka sayar da su daga barin samun nuclear weapon na. Amma suna so ma mun ya mu kai musu hari kuma, muddin ni ne prime minister ku, ba za su taba samun nuclear weapon ba. Sannan ya yi magana kan batun Gaza, wai burin mu ba shine kawai mu control Gaza ba, saboda yanzu mu control Gaza nan dai mun tun cimma wannan burin nan. Sannan burin mu ba shine kawai mu anshi Gaza ba, saboda wannan burin nan ma mun anshi, amma akwai third buri. Wannan burin nan shine dukkanin wanda ke da sawa hannu a cikin October 7 nan mun fidda shi a duniya, shine gwamnatin sunan karkar baki ɗaya. Dalilin da yasa muke pursue Hamas kenan. Kun san yanzu ya fito karara yana faɗi fa. Sannan shugaban ƙasar America Masoud Pezeshkian shi kuma ya fito yana magana, yana cewa kamar wai in dai 'yan America sun bi wanga MOU ga da aka sa hannu akan takarda, aka dace kamar okay, da ayi agreement, da ayi kaza, da ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, in dai sun biye ma wannan abin nan, to su ma 'yan Iran sun biye ma wannan abin. To amma in dai America sun bijire, su ma 'yan Iran sun bijire, wannan simple ne. Sannan na kawo muku labarin cewa kamar da ranar Talata an zauna a yi yarjejeniya ko jiya bayyana kawo muku news ba. Dalilin da yasa ban kawo muku wannan ba kenan. To amma bari in kawo muku, bai wuce ba. Ranar Talata nan ba zauna ba saboda 'yan Iran. Wannan da kuke gani kan screen kun ga shine ake ce masa Ismail Bakai. Ismail Bakai shine spokesperson foreign ministry in Iran. Ya ce kamar wai deputy foreign minister su da ake ce masa Gharibabadi ya ce kamar wai ba za su zauna da 'yan America ba. Gharibabadi ya ce kamar ba za su zauna America ba saboda America ba su biye ma abin da ake buƙata ba. Wannan tattauna wanda aka je aka kai daga Qatar nan, su da officials 'yan Qatar ne suka tattauna kan yadda da ya suke wannan kuɗin su nan, saboda kuɗaɗen su nan da yawa yana cikin bankunan 'yan Qatar ne. Yanzu hakan gama da mu muke maganan ga, 'yan Iran sun dace cewa kamar da a ba su 3 billion out of 6 billion da farko da ya kamata a ba su nan, don shi da tun ba su 3 billion haka aka dace kai. Amma details wannan 3 billion nan ko dalilin da ya sa da ba su wannan 3 billion nan, ban samu wannan labarin ba tukun. Da shi zuwa gobe na trace samu wannan labarin nan kuma in kawo muku. Sannan wannan da kuke ganin ga ambassador America ne zuwa Isra'ila, sunan shi Mike Huckabee, da shi da foreign minister Isra'ila da ake kiran shi Gideon Sa'ar, sun sa hannu akan takarda inda embassy America yake zaune daga cikin kasan Israel, amma ba Israel sosai ba, wannan yana zaune daga Judea and Samaria ne. Judea and Samaria shi yake cin West Bank nan. Shi ya America tun lokacin farkon term Donald Trump ya doki wannan embassy ne ya fi da shi daga Tel Aviv ya kai shi daga Jerusalem. To Jerusalem nan da ya kai ne yanzu sun yi shi permanent, amma ba zallan permanent ba ne. Kowane shekara duka 'yan America sun biya $1, kowane shekara $1 ne. Shi America sun anshi 99, sun biya $99 suka anshi. Mutane ga suna son wasanni wo. Foreign minister Iran kuma Abbas Araghchi ya zo ya magana, yake cewa kuma wo kun ga wanga MOU ga da aka samu ga 'yan America ko Donald Trump ba su da wani mahanya, ba su da wani makawa, dole su bi kan wanga MOU ga, saboda In dai 'yan America sun kasa jan kunnin petin su, da an ce pet, dabban da ke gida da kake wasa da shi, dabban da bai da dangerous, kamar wani kyanwa hakan ga. Ko in dai 'yan America sun kasa jan kunnin petin su ko kyanwan su, 'yan Iran, mu 'yan Iran mun nuna musu karatu, wani ƙaramin karatu, kuma sun gane, dole su gane. Saboda shi a bi kan wannan hanyar yarjejeniyan ga dole ne fa, ba wai choice ba ne, dole ne, ya zama dole ne 'yan Isra'ila su bi. Sannan JD Vance kuma kan tarmac aka gamu da shi, 'yan jarida suke masa tambayoyi. To shine cikin tambayoyin guda ya tambaye shi cewa kamar ya yi commit, wato kamar ya yi alkawarin cewa kamar ba za su kai ma 'yan Iran hari ba. Kuma shi ke cewa kamar ba zai yi wannan alkawari ba, sannan ba zai yi faɗi musu for a fact ba. Na farko, ba shine shugaban kasa ba. Na biyu, ya san kamar shugaban kasan shi ko da ya kai hari, shi in 'yan Iran sun take wani abin da ya kamata a kai musu hari ne tukunna, saboda shi bai yi commit. To amma abin da yake faɗi duka duka ne, bai kamata a kai hari kai sai kan banza ba. A ya kamata akwai wani dalilin da ya sa da kai harin nan, sannan kuma harin nan ba da je a saura cikin kai hari, ana kai hari, ana kashe, a kai hari ba ne, wannan bai dace ba, in ci shigo maganar shi kenan. Kuma cikin reports da ke zuwa duka, in kuka tambaye ni, ni wanne report na yadda da shi sosai shine wannan. Dalilin da ya sa ma na kashi ƙarshe kenan. Wannan reportin ga reportin Axios. Axios sun report cewa kamar da 'yan Iran da 'yan America sun tun dace cewa kamar tattauna wannan sun yi shi ta kasa kasa ne, ba za su bar duniya su sani ba, saboda idan idanuwan duniya na ciki, idan maganganu na ciki, ba za a samu dacewa ba, don sun yi kamar sun bambare ne saboda su yi su cimma burinsu. Wani abu ne burinsu? Shine na farko, kan missiles na fly ana taba Iran, 'yan Iran na taba 'yan America, ya kamata a daina wannan. Amma an yi a daina wannan in dai bakin 'yan jarida ya fita ciki. Sannan ranar Asabar shine 4th of July, wannan ranar nan da a yi makokin Ayatollah Ali Khamenei, kun ce addu'ansa daga cikin kasan Iran. Amma 'yan America wasu na nan, wasu na nan mahaukatai ne. Wannan da kuke ganin ga ba 'yan Isra'ila ba ne fa, sannan ba 'yan Jewish ba ne, amma ta sani 'yan Middle East ne, ta sani 'yan America ne. Ita 'yan jarida ne, wannan munafuka ne, wannan wawiya ne sosai da kuke ganin tanga, sunanta Laura Loomer. Laura Loomer ta zo ta zana kan social media ta kaman wai wannan ranar nan manya-manyan mutane sun hadu daga square guda, wai ya kamata Israel su yi aiki. Wani aiki Israel za su kai ma manya-manyan mutane na hari bayan an tattaru ana makoki? Haka tarbiyyan ku yake ko? To amma wannan da kuke ganin cikin screen kun ga sunan shi Dmitry Medvedev. Dmitry Medvedev shine tsohon shugaban ƙasar Russia da Putin ya turo shi, shi ne zai saya madadin Putin a wurin a Iran wurin addu'an nan. To amma abin da nake son ku sani ne, babban polisan Iran ya fito ya yi magana, ya ce kamar suna expect mutane, ko ce wanda za su zo su yi makoki, waɗanda za su halarci wannan taron nan, in dai officials ne, suna expect officials, manya-manyan shugabanni da su fito nahiya nahiya a cikin duniya, kaman guda guda 100 ko fin 100. Sannan kuma mutanen cikin Iran da za su zo wurin makokin nan sun kai 35 million, don su ma ya kamata su up game su. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Speaker Mike Johnson, shine Speaker of Parliament in America. An tambaye shi ne saboda shekaran jiya akwai wani verdict da aka fa daga Supreme Court in America. To amma wani abu ne, 'yan America ne, kun ce Donald Trump ne, kun ce gwamnatin Donald Trump ne suka kai suka ce kamar wai haifuwan da ake zuwa a zo a yi cikin kasan America nan, ko da dan illegal ne, sha ce kamar yaron nan ɗan America ne, bai dace haka nan ba. Saboda shi suka kai kara saboda kotu ya sake, saboda wannan yana cikin constitution su ne, suna son a juya wannan constitution nan, wannan law nan. Shi Supreme Court ya ce kamar wanga law dai ban juyawa, saboda daidai ne haka nan. In dai an haifi yaron nan kan jurisdiction America, an haife cikin America ne, ba za mu ce kan ba yaron ba na America ba ne saboda iyayen shi ba yan America ba ne. In dai an haife shi cikin America ne, ya yaron dan America ne. To shi ne aka tambayi Johnson, shi Johnson ke cewa kamar to yanzu abin ya sun bar abin yayi ƙarfi ne, abin gangare da bai da problem, da law da kanshi ba matsala kan law nan. A mutane sun mai da haifuwa tourism ne yanzu hakan ga in wani na da ciki shi je an shi visa, in lokacin haifuwa ya kai shi su zo America, shi su zo su haifu, shi yaran su zama 'yan America, shi suna kara mana nauyi, nauyin banza. Da ce 'yan America ne, ko ce citizens America ne suka haifu, yaran su 'yan America ne, ko ka naturalize ne, ko ka samu takarda ne, ko ka seek asylum ne, kai yaron ne America ne. Don shi yaron kama ɗanka da zaka haifi ma dan America ne. To amma ka taso ka doki jirgi ka zo ka shigo cikin America ka zo ka haifu dai, a ce kamar yaron ka dan America ne, kan kai da kanka ba dan America ba ne, wannan bai dace ba. Amma ka duba law ga sosai, gaskiya na Allah bai dace ba. Amma America nan da kanshi nan da muke magana nan bariki ne shi wan in ka kida kakanninka zuwa uku ya zo ne, kowa ya zo ne, wataƙila kakan kan ma da ya zo shi ma bai da takarda. Kuma America nan da kuke ganin dungumin sa kun sata ne. Don shi da ku wani moral right kuke da shi ku zo ku ce kamar kada wani ya zama dan America saboda iyayen shi ba 'yan America ba ne? Sannan shi mai gaba da ya zo zana kan Truth Social media shi kamar mun kai proposal daga Supreme Court, an buge an yar. To amma bai wuce ba saboda 'yan parliament, ko ce 'yan gidan majalisa, Congress, sun yi su yi wani abu akai, sun yi su suna su amend law ai, sun yi su sake wani abu akai, don shi su je su yi aiki da goyon bayan shugaban kasan su Donald Trump. Ni na mara musu baya, kuma dole a yi wanga sakiyan ga. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Pistorius.
Shine defense minister yan Germany. Yanzu hakan ga ku ji shirme fa. Ku kuna son ku je ku yi yaki da Russia, ku kuna taka bundin Russia. Russia suna da sojoji kaman 2 million yanzu hakan ga, fin 2 million ma yanzu hakan ga. Da lokacin da yaki dai farki da kusan kaman sun tara sojojin nan kuma sun training, suna jiran ku ne, suna jiran America. Ukraine dai ƙaramin halaki ne. Kama ku ji yan Germany, wai kafin 2030, ji defense minister su, kafin 2030 burin su ne su samu sojoji kaman 260,000, wato 260,000 kenan. Sannan kuma suna bukatan su samu reservist kamar 200,000, shi kuma watan 200,000 kenan. Wasu man ba su mai da hankali wurin reservist nan. A wani ruwayan ma da muke samu ma, wai yanzu haka sun fara kama mutane irin yadda 'yan Ukraine ke kama mutane, saboda kowa bai so ya shiga cikin soja, kowa bai so ya shiga cikin soja. Rayuwan ya sake, zamanin ya sake, ya kamata ku gane. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Colonel General Alexander Syrskyi, shine babban sojojin 'yan Ukraine. Ya fito ya yi magana, yake cewa kamar wai yanzu hakan ga yaƙin nan dai ba za su yi nasara ba in ba da sawan hannun ƙasashen yamma ba, wai kuma in ba da sawan hannun ƙasashen yamma ba da an yi nasara a kansu ba yau ba. Wai yanzu hakan ga abin da suke fuskanta ba ainihin kayan yaki suke fuskanta ba, duk da cewa kamar suna bukatan kayan yaki da yawa har yanzu, amma ba ainihin kayan yaki ne matsalan su ba. Ba su da mutane, ba su da sojoji, ba su da mutane da su musu yaƙin nan. Dukkanin brigade nan duka ya deplete. Sannan kuma ya ci gaba da cewa kamar yaƙin nan kamar yanzu ya zama kamar takara ne, kamar ana competition ne, competition technology da economies da resources, wato wanga ababen ga duka kuma Russia sun fi su. Amma musamman ainihin abin da ke da missing factor, ainihin abin da ke da muhimmanci sosai shine sojojin da ba su da shi, kuma ba za su yi yaƙin nan ba in babu sojoji. Akan nan nake son tunasar da ku cewa kamar yana daga cikin rukunonin da 'yan Russia suka ajiye kafin su soma yaƙin ga shine mai denazification, demilitarization da no NATO. Har gobe suna sai kan wannan. Kana ka san kamar 'yan Russia suna kashe 'yan Ukraine ne, abin da suke kashe wannan duka denazification ne, denuclearization ne, demilitarization ne. Wanda bai fahimci abin da nake faɗan gaba, wanda bai fahimci ba ya zo live yau. Wanda in ka zo live ka tambaye ni menene denuclearization, denazification da demilitarization da no NATO, dukkanin ainihin abin da ya sa Russia suka soma yaƙin ga, ka tambaye ni. In kun manta ne ku tambaye ni, kuma za mu koma baya mu nanata muku. Sannan report da muka samu daga Ukraine kuma, in dai lissafi ya zo daidai, sannan kuma in dai gwarzo bai zo ya buge wannan abu ba, ya ce kamar an yi election cikin autumn, election yan Ukraine ya ce an yi cikin autumn. To yanzu wanda kuke ganin shi da gwarzo akan screening kun ga sunan shi Zaluzhny, shi shine babban sojojin yan Ukraine. Sannan ya aka fidda shi, gwarzo ya fidda shi saboda ya ga kamar wannan ya fara cin suna sosai, ya fidda shi ya kai shi as ambassador Ukraine zuwa UK, shi appoint Syrskyi matsayin shi, ko ce madadin shi. To yanzu shi wannan yana da ambition, yana so ya zo zama shugaban kasa. So ya fito da intention shi, ya ba intention shi ya yi clear cewa kamar idan autumn nan ya kai, in dai gaskiya lalle an yi wannan election nan, to shi ma ya saya sayin takara. To shine aka tun conduct polls a cikin kasan Ukraine, aka gano cewa kamar in dai wannan ya saya ya samu 37%, gwarzo ya samu 32%, kuma shi wannan Zaluzhny ga shi dai yi nasara a kai. To kan wannan nake tambaya, me yasa masu gwarzo zai samu 32%? Shi dai garin nan suna son shi kenan. 32% ma mu bai kamata ya samu 0% ba ma. Wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Pedro Sanchez, shine Prime Minister Spain. Ya yi magana cewa kamar wai in dai 'yan Spain suka kori 'yan immigrants yau, to zuwa 2050 GDP Spain ya rage by 19%, zuwa 2075 GDP Spain ya rage by 22%. Wai ku sani fa, in ba don immigrants ba, da bars 90,000 duka an close. Da an ce ba kamar inda ake zama ake shaye-shaye, ake shagali, ake zama ake shaye-shaye ba kenan. Wato ma'aikatan da ke wurin nan, inda ba don 'yan immigrants ba, da wannan bars na da ba su yi aiki ba har guda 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 90,000. Sannan kuma makarantu guda guda 50,000 ba za su samu 'ya'yan makaranta ba, saboda 'ya'yan makarantar da yawa 'ya'yan immigrants ne. Sannan kuma haka gonaki 220,000 da sun bace, da wannan abinci da ake samu wayan ga gonakin ga, wato 220,000 da sun bace. Spain kenan fa kenan. Economy nan da kan suwa ke riƙe da wannan economy nan? Immigrants ke riƙe da wannan economy nan. Wurin shi bai wasa ma yayi kamar dai kori yan immigrants. Sannan ku kalli wannan hoto sosai, kun ga bindiga, an set bindiga, machine gun kenan, wato mini machine gun ne da yan Russia yanzu suka fara amfani da shi. Ba sun fara amfani da shi yau ba ne, sun fara amfani da shi kan jiragen ruwa, jiragen ruwan da ke ɗaukan mai. Da su ba aje makamai a kai.
To kun ga 'yan Europe nan sun fara wani jiji da kai, suna nuna cewa kamar su sun iya, sun iya, sun kai su kawo. To yanzu 'yan Russia sun fara mount wannan kayan yakin nan akai. Idan kun je wurin, ku yi fada da su in kun iya, ku yi fada da su ku an shi jirgin nan mu gani in kun iya. Sannan kuma ga Erdogan kuma, shekaran jiya na kawo muku labarin cewa kamar 'yan Isra'ila sun kawo wani doka da suka je suka passing shi daga cabinet, yanzu za su kai daga Knesset a je a pass, a tabbatar da wannan abin nan. Shine wai yanzu suka recognize cewa lokacin Ottoman Empire abinda aka yi mu mutanen Armenian nan shi ma genocide ne, kuma Ottoman Empire Turkey kenan. To abinda yake son ya nuna ne shi Erdogan yanzu da ya zo ya hau kan mimbari, wo sun gano cewa kamar abinda suke yi nan genocide ne da muka kira wannan abin nan da sunan shi nan, suna buƙatar su score wani political point. Dan shi dalilin da yasa suka yi suka doko wannan abu da ya wuce kenan, suke cewa kamar mu ma mun je mun yi genocide. To amma maganan gaskiya ne, mu ba mu yi genocide ba, ba mu yi massacre ba, ba mu takura mu wani ba, ba abin da muka yi da ke danganta ga ke da alaka da genocide. Ana cewa Armenian genocide, mun je mun kashe 'yan addinin Krista da ke Armenia. Wannan duka ba gaskiya bane, kuma mu buge mu yar, kuma 'yan jarida duka su buge su yar. Sannan batun Venezuela nan gaje gaskiya ba wasa bane, abin nan yana cin mini rai, ba wasa bane. Yanzu zaka ga mutane da suka sauka, suka saura ƙarƙashin rubble da suka bace ba a gansu ba tukun, ana cikin neman su, sun kai 50,000 fa, 50,000, 50,000, wallahi wallahi tallahi. Sannan kamfanin Germany da ake kiransu VW, Volkswagen, yanzu hakan ga da su da mutane kamar kimanin 100,000 aiki worldwide ne, saboda suna da plant wurare daban-daban daban, hatta Ghana suna da plant da suke shirya motoci nan. To yanzu hakan ga Volkswagen sun shiga cikin wani mawuyacin hali, in ji CEO sun nan Oliver Blume, ya ce kamar bai taba ganin wani annoba irin wannan cikin kamfanin nan ba. Shekara da shekarun da suke operate kamfanin ga, ba su taba ganin wani abu irin hakan ga ba. Wai idan ka kasa workers su guda guda shida, kashi guda kenan da su fit da su aikin nan fa, saboda ba su su biya su. Wai profit ya plunge by 50%. Idan da suna samun 100,000, yanzu suna samun 50,000 ne. Kuma kun san abin da ke affect marketing su nan daban-daban ne, ba guda bane. Ga tasowan China, yanzu an fara sin motocin China sosai sosai sosai, saboda motocin China na proof kamar suna aiki sosai. Sannan kuma ga economy su da shashashan shugabannin sun ga suka lalata musu economy, don shi suna jin jiki sosai. A nan nan ka muku ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa saurayin waye su ma su ci amfani shi. Sa'an nan kada ku manta da kun like, kun share, kun comment, kun tura ya je nisa, kun copy link nan ku ba saurayin wayan ku, tura ku ba saurayin wayan ku saboda ya je nisa saurayin wayan ku su ma su zo su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Faris. A bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma salam.